Murja ta bankaɗo da ta yi cikin shege a Kannywood. Ziyarar Hassan Makeup Najeriya ya bar baya da ƙura. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta bankaɗo wacce ta aka yi zargin cewa ta yi cikin shege a Kannywood. To a halin yanzu dai ana raɗe raɗin cewa Murjan dai ta yi bincike inda ta gano inda har aka ga bidiyonta tana yin waya akan hanya domin za ta je ta yi murna an aihu. Wannan dai abin da Murja Kunya dai ta yi ya sa mutane cikin zulumi, inda ake ta raɗe raɗin shin wai me ke faruwa ne a masana'antar Kannywood, inda duk inda ka wulga ka wulgo a masana'antar TikTok magana kawai ake yi da wadda ta aihu da kuma wadda ta yi cikin shege. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu garzaya mu je ga Murja Kunya domin ku ga ainihin cikakkiyar cakwalkwalin labarin cakwakiyar da ke faruwa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
An dame ni, wace ce ta yi, wace ce ta yi? To kuma wace ce ta yi? Ba Allah ne ya bata karuwa ba? Ta samu karuwa, sai menene a cikin ido banda ruwa? Akwai tsinan nan da za ta ce bata taba yin abortion din bane ba? Inda ana wannan rayuwar ana gwagwatsula, babu wacce bata taba yi ba. Billahi lazi wa rabani na fada, kowace billahi lazi ta taba yi. Da ku saka wa cibiyar ku saka wa mutane mara ta yi fitsarinta haka kawai. To ai ke ki gode wa Allah ma in an ce ma ke din ce ko wani abu kenan. Kin ga mahaifarki tana aiki har yanzu, bata lalace ba. Abortion bai karasar da ita ya zauren da ita ma ke din ce ma. Barantana in Allah ya da sai dai ku gani a gidanku akan ku. In Allah ya yarda wacce kuke magana akan ta ne, in Allah ya yarda ba za ta zo ta taɓa faruwa ba. Aniyar ku tafi ku da ba ku son zaman lafiya. Duk comment din da ka ce wace ce ta yi, wace ce ta yi, kuma ai Allah ya kara za ku zauna da mutane a kusa da ku wanda za su zubunci al'amuran ku. Ba za ku zauna da masu amana ba wanda za su iya rufe muku sirrin ku. Ko me za a yi asirin ku ba zai tonu ba. Ya ku je ku dinka zama da 'ya'yan butulu, 'yan kayi nayi, 'yan ka zo na zo, wanta ta zo neman suna, ke ma suna kike nema, har ki tunanin za ta rufa miki asiri idan bala'i ya zo ya afka miki ko ya faru da ke. Ni ba ni ina da abin yi, sauri nake yi da inda zan je. Kuma in mata haihu, ai babu uban da baya haihuwa, sai me ne a ciki? Wallahi ki daina damuwa, ko a jikin ki ki fito ki rayuwar ki yanda yar uban kowace take yi. Ai jego ba kanki farau aka yi jego ba, jego ai duniya ne. Ai a gan kama dam dam da kai kana jego, ai duniya ne. An san mahaifarka tana aiki, tana biya, tana bada ruwa bayan kan bura uba tsinannu mutsiyata. Kun ga rashin amana, kun ga rashin kai. Allah ka raba mu da zama da 'ya'yan karnuka, 'ya'yan butulu. Kun ji. Gidan barka za mu je. Eh, na ɗauko kuɗi na ranka ta kan su za ni gidan barka. Eh, wallahi gidan barka zan je. Sai mai ɗan cikin shege, ai gidan kowa farau, babu gidan da ba a samun irinsa.
Wannan haka yake.
Wallahi ga ni nan yanzu zan haɗa ɗan sahu gidan barka. A'a, ba yan biyu ba ne ba, ɗaya ne. Ai haihuwar fari. To ai kake jin kunya dan ta cikin shege. Na rantse ai dan dukan kuka duniya ne. Ai yanzu ba dan cikin shege sai san ba zai cece ka. Ka san ba zai cece ka sai Allah. Shi da take shakki da wai kaza da kaza kaza da kaza. Kin san menene ne ya janyo? Kin san ai mutanen mu da yawa ba su sani ba. Kin san idan aka haifi ɗa in ya kama da uwa, to uwa ce take jin daɗin jima'i. Idan aka haifi ɗa in ya kama da uba, to uba ne yake jin daɗin jima'i. Idan aka haife shi kuma ga shi yadda ya san an da daddawa, to iyayen ba sa jin daɗin junansu. Duk sanda za a yi jima'i zan sa bace.
Allah ya taimake mata.
Idan aka haifo da kika gani, wallahi nano nano na waya, nano na ɗaya na ya ɗauko uban, ya ɗauko waya tare a haɗe. Amma in suna jin daɗin jima'i sosai da sosai, za ki ga Najeriya.
To Allah ya yafe muku.
Wannan shi ne to dan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ziyarar gogon naku fa Hassan Makeup a Najeriya ta tayar da ƙura, ko kuma mu ce ta bar baya da ƙura. A halin yanzu dai Hassan Makeup ɗin an gan shi tare da G Fresh Kano Star Material a babban hotel ɗin da ke jihar Kano, wato Bristol Palace. To a wannan lokaci dai an ga bidiyon su Hassan Makeup da G Fresh inda suke ta ɗiban albarka a hotel ɗin. Inda ga majiya mai ƙarfi mun ji cewa ma'aikatan hotel ɗin ma sun fara gajiya da Hassan Makeup domin na ta kawo musu 'yan balaja'u suna damun su. Inda ake raɗe raɗin cewa ma shugaban hotel ɗin na shirin ya tattara Hassan Makeup ya wullo shi waje daga cikin wannan farfajiya, wato Bristol Palace. To sai dai har ila yanzu dai Hassan Makeup ɗin ya ci gaba da shashewarsa a wannan waje. To a halin yanzu dai, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ganewa idon ku. Amma kafin nan Ko ragargaza mana subscribe.
Ka gama magana ta ba. Kada ka ƙara zuwa guri ma ka ma ya ce wani hayya hayya ye hoho ai ga na a guri ka kama mana mutuncin mu.
Gani ba da kuɗi na ya dole.
Azan mai kana ji ne?
Eh.
Wahala muke sha muna yin content ɗin nan.
Sosai ma wallahi.
Content ɗin da muke yi daga safe har dare kullum kullum sai mun yi post, ba fa mahaukata ba ne mu. Wahala muka sha, Allah kuma ya duba mu ya ɗaukaka mu.
Wallahi. Haka ne.
So wannan abun ba banza ba ne ba, fitsari banza ne dan uban kaza ta yi. Kai, yan comment section masu wannan magana da za ku ci nazifin uwar ku ba. Da ku
To shi farji ya hana in na shi gurin ka gani a guri kaza.
Kawai.
Tallaci.
Kawai shine.
Shi kenan na bari.
In talla ne kai yawwa Kawai gana wani ƙaton hotel da babu wanda ya san a daidai ina yake ma hotel, daidai wacce kwana yake ma ba wanda ya san.
Kawai ba talla ba ki ba talla. Wata rikici ta min daɗi dole ne.
Ka ji AC ko wuce gida? AC.
Wa ga mai ƙira turmi ya zo zai shiga rayuwa ta. Yarinyar da ta ce mun wai tana so in ba ta nan baka, ni na gaya mata gaskiya. Na ce billahi lazi sai billahi ta zai mata ciwo a iska.
Ban gane ba, ni ina marke.
Na ce
A'a, ni ina marke. Ina marke.
Kai marke Mu kai munafiki ne ma masu marke.
A'a, ni ina marke ni.
To kai dan cika ware ma irin ka.
Waye ni? Ni ya ga wallahi Ni wallahi ni ba na marke.
Cika ware kake yi.
Ka kamata ka asara miliyan 100. Abin da kuɗi yake rarrabawa.
Wannan ko 9,500 yana da ko 9,500 zai iya baka.
Ya bai.
Qur'ani ka Shi ka kamata.
Ni yanzu kana ji, bari baka shawara. Da Allah kuma kai Jibril.
Duk Adamu Zango ne ma ya ja mana wannan.
Kana ji?
Kai Adamu Zango daga ya ce ka kawo mana miliyan 60 kenan, kai kawai ka Ka dinga damar Saifin layin mata.
Ban gane ba. Suwaye? Wai
Duk wacce ka da ya gane ki saifin layin. Duk wacce ka da ya gane ki saifin layin.
Wallahi wannan ni ba na marke.
Su ko matan yan kutumar uba maganin ku kenan. Ai ta cin uban saifin layin ku.
Wace ya ce ma na mata marke, kawo mun yarinya guda ɗaya wata ce.
Wallahi na san su.
A ka kawo mun mace ɗaya.
Wannan Wannan kanjaman miyan ma wannan wacce ba ta lafiya.
ɗaya nake so. Wace ce? Wace ce? Ka kawo mun guda ɗaya.
Dogi dogi style take ba ka dan wahala.
Ai yanzu ba a ɗan shege, ai yanzu ba a ɗan shege, sai dai ɗan soyayya. Ku je ku gaya wa kowa yanzu ba a ɗan shege, ɗan lubayya, ɗan soyayya, ɗan hamamayya shi ake yi, ɗan sweetness shi ake yi. Kuma ubansa ma yana alfahari da shi. Ai duk ɗan da kika ji an ce ɗan shege, wanda ba shi da uba ne, ai shi ne ɗan shege. Don haka cikin shegen in ma shi ne ta yi. Ta yi ta haifa, mu za mu yi suna, za mu je barka, za a yi fati, za mu fitar da anko, za a ci uwar sabada, zan yi kuma zaman da baro ni Murjanatu Ibrahim Kunya ta yi. Sai menene? Na rantse da Allah ki fito ki ci gaba da walwalarki, ki ci gaba da posting ɗinki, ki ci gaba da kwalliya. Yau da ni ne wannan cikin shegen. Wayo. Billahi lazi da yanzu TikTok ta kama da wuta wajen anko. Wajen anko, kayan gara, kayan mun gani muna so. Duk wa'anda na je na yi musu wahala sanda suka haihu da wanda na je ɗaurin auren sa, tunda har yanzu ba miji ba alamar sa, to ni ma na haihu, ku zo ku taya da ni ma. Wallahi da an ga bura ubar da za a yi a doron duniya. Allah ya tafi don kinga kuma za ki zauna ki ta zama ciwon zuciya i kashe ki a cikin gida, saboda daga ka gama kumburin jego zuƙewa za ka yi, ga zuƙewa da za ki yi ta gama jego, ga kuma 'ya'yan hau ɗin gari kin sa su a rai za su kashe ki da ciwon zuciya. Kin ga za ki iya, in kin ga za ki fito man taɓa da kowa ba wanda kaddara baya faɗa mai. Idan ba la ilaha illallahu, ai shi kenan.